Na biyu, inda mala'ika Jibril alayhi salam ya kawo ziyara a siffar mutum, ai kun ga ya tambayoyi. Da farko ya tambaya game da musulunci, aka gaya masa cika-cikan musulunci. Ya yi tambaya game da imani, aka gaya masa shika-shikan imani, rukunan imani. Ya yi tambaya game da kyautatawa. Kun gani? Sai ce an ta'budallaha ka annaka tara, ka bauta ma Allah kaman ga ka kana ganinsa. Sai wanda ka yi a gaban Allah, to ka dinga jin kaman ga Allah ɗin nan kana tsaye a gaban shi. Kaga wannan zai baka nutsuwa, zai baka wato mai da hankali. Yace fa in lam takun tarahu, duk da cewa kai ba ganin sauke ba, fa innahu yaraka, ai shi yana ganin ka. Ba ka ganin Allah, amma ka sa ma ranka cewa ga ka a tsaye a gaban Allah, Allah yana ganin ka. Kaga wannan zai sa ka kyautata ibada, zai sa ka yi mai kyau, zai taimaka ka zamanto kana kula da ibada ta yadda ya kamata, saboda ka sa ma ranka cewa ga Allah kana tsaye a gaban shi. Kun ga maganar kyautatawa. Allah yana so bawa da zai kyautata ibada. Idan ka tashi karatun Qur'ani kai mai kyau, idan ka tashi zikiri kai mai kyau, tasbihi za ka yi kai mai kyau. Duba yadda galibi mutane suke tasbihi nan yi da sallah, subhanallah 33, alhamdulillah 33, Allahu akbar 33. Amma sai ganda ake sauri, ana son kai ɗaya bayan ɗaya. Subhanallah, subhanallah, subhanallah. Kana faɗa hankalinka na kan abin da kake faɗa, zuciyarka tana tabbatar da abin da kace. Subhanallah, tsarki ya tabbata ga Allah ko? To ka dinga jin a ranka, gangan jikinka ma yana ɗauka, kana nuna haka ne tabbas tsarki ya tabbata ga Allah, tsarki ya tabbata ga Allah, tsarki ya tabbata ga Allah. Jikinka yana nunawa ka yi imani da abin da kake faɗa. Wannan fa shine kyautata ibada fa. Amma kawai kana jan carbi ko kana ƙirga da yatsu kawai cap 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 cap, hankalinka gaba ɗaya ma a gurin yake ba. To wace riba za ka samu a wannan? Shi yasa za ka ji ibada ba ta ratsa zuciya, ba ta ratsa zuciya. In mutum ya tashi yin sallah sai ka samu kamar ba gaban Allah yake tsaye ba, ba nutsuwa, ga ƙoƙarin yin gaggawa. Da ana son ka kyautata ibada. Idan alwala ka tashi yi, ka kyautata yin alwalarka. Idan sadaka za ka yi, ka kyautata abin sadaka ɗinka. Kada ka ba da abin da ba mai kyau ba. Allah maɗaukaki yana faɗa subhanahu ta'ala, ya za ku bayar da abin da kai baka son a baka irinsa, baka son a baka yagaggen kuɗi, haka ne? Amma an ce ka ba da sadaka fi sabilillahi, sai ka ɗauko kuɗin da ya yage, sai ka sa a kwandon fi sabilillahi na masallaci. Mun taɓa samu a cikin kwandon fi sabilillahi kuɗin da yake rabinsa ne ba rabi. Wannan shine abin da musulmi Ya bayar saboda an ce fi sabilillahi, ka bayar domin Allah a hanyar Allah, to ga abin da zai bayar. Wanda ba shine abin da ya rusa Habila ba a zamanin Annabi Adam alayhi salam ko? Suna da saɓani akan mace. Allah shi ta koyi sadaka. Yau mafi yawanci abin da yake hana mu dacewa sadaka. Idan kana son abubuwanka su rinka tafiya daidai, kasuwanci kake yi, sana'a kake yi, me kake yi, wallahi ka dinga yawaita sadaka. Gwargwaron yadda kake sadaka, gwargwaron yadda kake buɗe ma kanka aikin alkhairi. Gwargwaron yadda kake rowan sadaka, gwargwaron yadda kake ma kanka rowan alheri. Yau shaiɗan ya samu nasara a kanmu, ba mu fiye yin sadaka ba. Kana da abin sadaka amma ba za ka yi ba. Ai ka yi jiya ko? Shekaran jiya ma ka yi. Duk wanda ya san sirrin sadaka ba zai wasa da sadaka ba. Sadaka, Bahaushe ma yana cewa maganin me? Eh? Maganin masifa. Sadaka maganin masifa. Gwargwaron yadda kake sadaka, zamanin magabata za ga yadda ake sadaka, a yanka dabba, a bayar sadaka, a sayi kayan abinci, a bayar sadaka. Sadaka ba ta yankewa, ba ta yankewa. Amma yanzu wani sai wuni bai sadaka ba, ko ba a samu? Eh? Wanda zai wuni guda bai sadaka ba. To ina za a je da wannan? Wuni guda ba ka yi sadaka ba, ko ka ba mu wani a waje, ko ka bayar a masallaci, ko ka bayar a kan hanya, a sai duk ba ka yi ko ɗaya ba. Kaga alheri ya wuce ka yi. Haka sadaka aba ce wanda ake yawaita yi, ana son a yawaita yin sadaka. In muna sadaka za mu yi ganin alheri. Sadaka yana jawo alheri sosai. Saboda haka ana son ka kyautata sadakar da za ka yi, ka ba da abu mai kyau domin kai ma Allah ya baka mai kyau. Kar ka ba da abu sai bayan ya lalace, kamar da ake yi in za a ba mu almajiri sadaka, tunda almajiri ne, to sai a ci abincin ba kintsawa, ba kyautata ci ɗin. Annabi sallallahu alaihi wasallam na cewa hatta abincin za ka ci ka kyautata, ka ci gabanka. A ci a rage abincin da mutuncinsa. An zagaye shi ana ci, ba a cinye ba, an bar tsakiyan. Kaga da mutuncinsa ai. Amma an yayyage shi ta ko'ina. Almajiri bawan Allah, a ɗauko wanda yara suka ci, a ɗauko wanda mata suka ci, a ɗauko wanda wane ya ci, a cakuɗa, an rasa yadda za a yi da shi, sai a ce ku leƙa ko za ga almajiri. Almajiri bawan Allah, shi kuma ya taho da gudu, ya taho da gudu. Tunda bai da gata. Shi sa ma sai ya zo ƙofar gida, sai ce ko ɗan ƙanzo, ya san shi za ke ba shi ai. Ko ɗan dago-dago, ko gaya ba miya. Eh? Almajiri ya taɓa zuwa ya ce a ba shi lafiyayye, a bani abinci lafiyayye wanda ba sa hannu ba. Sai ka ce kai, ka ji almajiri da zaƙewa? Wanda kuma haka ya kamata a bashi. Mai daraja ya kamata a bashi. Saboda ba shi ake bayarwa ba, ba shi za a duba ba. Wa ake dubawa? Allahn da ake bayarwa saboda shi. Kar ka bari shaiɗan ya hana ka yin sadaka. Kar ka bari kuma shaiɗan ya sa ka yin sadakan abin da bai da kyau. An ce akwai wani dattijo da yake zuwa Gidan Imamu na Malik yana karɓar sadakan abinci. Kullum da kwanonsa zai zo, dattijo bawan Allah, bayi da gata. A gidan malam yake cin abinci. Zai kawo kwanonsa a zuba mishi abinci. Shedan abin yana masa ciwo. Me yasa malam yake samun wannan ladan haka? Wata rana sai ce ba zai ɓata wannan ladan. Zai ɓata. Almajirin nan ya zo ya sallama. Gani nan a zo a karɓi kwano na, a bani a kama abinci na. Malam bai taso da wuri ba. Shedan sai zai zuga wannan mutum. Wato don yana baka abinci zaki maka wulaƙanci. Mutumin nan sai tunzura. Ai kuna da labarin ko? Imamu na Malik ya fito a makare. Ya ce kawo kwanon. Ya ce wai tun ɗazu me kake yi? Baka ji sallama ta ba? Ya ce na ji, ka yi haƙuri. Ya ce to ba na son irin haka. Gashi ya ba shi kwanon. Ce kana sake ɓata min lokaci. Ya ce in Allah ya yarda. Za a yi maka haka? Ya shiga gida ya je ka masa abinci, shiga abincin ka yi haƙuri. Ya ce na je gaya maka na sake yi. Ya ce ba za a sake ba. Bayan ya tafi sai ya ce ai na gano ka. Wanda yake so ya yanke alaƙar nan na gano shi. Ne bai samu nasara ba. In ni ne ko kai ba zai samu nasara ba. Ai da tunin ya samu. Ya ma gama samu kawai. Ba kuma dawowa.